Na'am, assalamu alaikum rahmatullah jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da wannan lokaci, masha Allah. Sai yanzu Allah subhanahu wataala ya kaddare zan dan tofa wani abu dangane da guguwar da Pi Network ta zo da shi. Duk da guguwar cike take da kura, ta tafi da wasu, amma akwai waɗanda sun tsaya kyam, kafa su ko rawa bata yi ba. Guguwar ta zo ta kada kuma ta tafi ta basu, suna nan a tsaye. Allah ya saka musu da alkhairi. Na lizimci na yi shiru ne sakamakon mentors ɗinmu da kuma abokanmu da kuma malumanmu, contributions ɗin da suke bayarwa muna gamsuwa da shi, amma shi yasa muka yi shiru, duk da ba kowane lokaci bane shiru yake zama yadda. Zan ɗan yi bayani a takaice, duk da ban so saƙon ya yi tsayi saboda na san zai iya yin yawo. Amma dole in takaita kaina dangane da abin da na gani based on fact da kuma datas da kuma informations da kuma based on economic war, yaƙi na tattalin arziki da ke faruwa a duniya. Duka waɗannan datas ɗin su na gathering, shine zan gina wannan bayanan nawa akai. Hausawa suka ce babu amfanin ilimi in har ka karanta baka karantar ba. Da jimawa akwai rubutun da na yi a cikin Academy, Ubaidullah Academy, wanda nake cewa a tsarin cryptocurrency turawan nan suna son mu, mu 'yan Afirka, sannan kuma ba sa son mu at the same time. Suna son mu, ba sa son mu. Me yasa suke son mu? Suna son mu idan project ya zo, muna da community, muna building project, muna shiga mu daga project, a building ecosystem na project, a ƙara wa project ƙarfi, blockchain ɗin su yi ƙarfi, tunda an ce each block contain a unique piece of information. Kafin ka ankara, yanzu nan za a daga project, daga yau zuwa gobe ka ji an ce maka an samu users, millions of users, kuma yan Afirka ne. Suna son mu saboda wannan bangare ɗaya kenan. Ba sa son mu kuma saboda muna karya project, ma'ana muna cash out wa project, wanda mafiya yawa wasu suna cash out wa project duk da ba son ransu bane. Wasu ba uzuri nake ba su ba, amma mutum ba zai kwana da yunwa ga abin da zai amfani da shi ba. Ba uzuri nake bayarwa ba. To wannan dalilin yasa ba sa ƙaunar mu, saboda karya project da muke yi. Shi yasa a kowane irin project idan ya zo, ko na mining ne ko na abu kaza, za ga suna ta kokarin yadda za su yi su yi exonerating waɗanda suke da problems ko waɗanda ba su cika wasu requirement ba. Ko nan kusa mining ake yi, sai ga an ce wanda ba su yi abu kaza ba za a zubar da su. Suna ta kokarin yadda za su rinka exempting, suna exonerating, suna cire mutanen Afirka daga cikin lamarin. Ma'ana ka zo ka yi ginin gida, kawai kama hanya ka tafi, ka bar masu gida su shiga gida. Wannan shine tsarin da suke ɗauke da shi. Ku ajiye mu wannan bayanin, insha Allah da shi zan yi concluding. Bari shiga asalin bayanin mu. Pi Network is a digital currency, kuɗi ne na yanar gizo. Da farko, kafin mu gina tushen mu akan maganar Pi Network, mu ma fahimci me Pi Network din ya zo yi. Idan aka ce digital assets, ma'ana cryptocurrency gaba ɗayan su ne digital asset. Gaba ɗayan su, complete ɗin cryptocurrency dukkansa shine ake kiran shi digital asset, kadara kenan na yanar gizo. Ta ya za ka yi ka mallaki wannan kadara na yanar gizon? Ana sayan shi ne da kuɗi. Haka kadara na zahiri, za ka iya sayan kadara na zahiri. Ta yadda za ka mallaki kadara na zahiri, in za ka sayi gida sai ka nemi kuɗi. Menene kuɗi? Sunan shi purchasing power. Yadda za ka yi ka sayi abu, sai ka mallaki kuɗi ka zo ka saya. An daina tsarin barter system a duniya. Ma'ana barter system ni ina da misali, ina da buhun gero guda 50, kai kana da gida, ina buƙatan gidan nan, zo baka buhun gero, kai ka ban gidan. A'a, zan sai da buhun gero na ne in karɓi abin da ake ce masa purchasing power, kuɗi, sai zo in sayi gidanka. Haka tsarin yake tafiya yanzu. Haka zaka bi ka mallaki kadara. Wannan bangaren zahiri kenan. Kadara ta yanar gizo, ta internet, shi ma digital asset, ta ake mallakan shi? Shi ma sai ka nemi purchasing power, shine kuɗi. Sai menene purchasing power? Menene kuɗi a bangaren cryptocurrency? Su ne irin su stable coin, USDT, USDC da sauran stable coin, su ne purchasing power. Idan ka yi depositing a exchange, za a tura maka USDT, sai ka je ka yi swapping ka siye shi da coin da duk wani asset ɗin da kake bukata. Su ne purchasing power. Wannan na bamu na yi laying background ne don mu gane me Pi Network ya zo yi. Yaushe ma ka samar da purchasing power da USDT da USDC da sauran wayannan stable coin ne? Gaba ɗayan su a 2014 ne. Idan wani ya ce maka ya san USDT kafin 2014, to ka ce masa ina ga babu wannan magana a dictionary cryptocurrency gaba ɗayanta. Saboda as of 2014 da Tether Company da Circle Company da sauran kamfanonuka guda hudu su suka yi bringing consortium, suka tafi suka je suka samu United States of American government kan cewa za su kawo purchasing power a tsarin cryptocurrency wanda value sa zai zama daidai da USD na zahiri, sai za a samar da kwatankwacinsa a kuma tsarin cryptocurrency domin sayan crypto assets. Duka wannan dogon jawabai ne bayan United States of American government ta ba da dama Ba wai kawai dama ta basu ba, sai da suka yi ajiye adadin kuɗin da za su je su minting USDT ko kuma su yi minting USDC, sai da suka ajiye irin wannan kuɗin back of in case of abin da zai je ya dawo. Wannan shine agreement din. Ba shi bane topic din mu, muna magana akan Pi Network da mutane su fahimci meye Pi Network ya zo yi. Pi Network ya zo ya zama unifier ne a tsarin cryptocurrency, duk da yana da fiska biyu. A comment section na ga wani dan uwa na yana tambayar kan cewa to yanzu ya tashi daga kuɗi kenan ya koma asset. Yana ɗauke da fiska biyu. Shi user base ne kuma market base ne, asset ne kuma kuɗi ne. Shi ya zo ya zama uniform ne, kuɗi ne wanda kowa sai ya karɓe shi. Ba wai kawai Dr. Nicholas ne da Chengdiao Fan suka zauna da sauran other core team na Pi Network suka ƙirƙiri wannan idea ba, sai da aka samu alliance na ƙasashen Turai kusan gaba ɗaya, sai tsirarun ƙasashen da ba su wuce guda bakwai ba da aka yi exonerating ɗinsu. Ba idea wayannan mutane guda biyu tsiraru ba ne, irin Dr. Nicholas da Chengdiao Fan, ba idea su ba ne kaɗai, idea ne na Turawan yamma su dunkule tsarin kuɗi, su dunkule tsarin economy, yanda mana payment system, financial payment economic system, digital economic system ya zamana an samu unifier tsakanin su, an samu uniform wanda sahalewa ce ta dukkan ƙasashen yamma. Kamar yadda nake faɗa, kowa ya san yadda China ta yi banning cryptocurrency amma kuma ta karɓi Pi Network. Kusan yadda ta rungumi Pi Network ma, manyan ƙasashe guda biyar ɗin da suka dunkule guri ɗaya suka fara bringing wannan idea into existence kusan ba su karɓi Pi Network ba ma kamar yadda China suka karɓa. Kar irin Bangladesh su ji, kar irin Pakistan su ji, kar irin Indonesia, irin su Philippines, irin su Singapore, irin su New Zealand, irin su Netherlands, irin su Vietnam, ga ƙasashe su Australia. A jama'a Australia gefe, Australia suna daga cikin ƙasashe biyar ma waɗanda suna daga cikin tokenomics, but tokenomics inda Pi Network suka cire bayan 60 65% da aka ce za a ware wa users. Akwai some certain percentage na core team, akwai some certain percentage na back off, akwai some certain percentage kuma wanda aka ce za a ware wa wayannan ƙasashe, za a ware wa ƙasashe. United States of American government ita ce take ɗaukan kaso mai yawa, wanda su wannan ƙasashe guda biyar ɗin, ko text message ma idan ka tashi turawa wanda za ka yi verifying phone number a Pi ɗinka, za ka gansu guda biyar. Akwai United States of American government, akwai Israel, akwai Australia, akwai Belgium, akwai ina ne, su biyar ne. So me nake so in fitar? Ba kawai idea ne na mutum ɗaya ba, idea ne na ƙasashe, ba kawai ƙasashen kaɗai ba, idea ne na gwamnatocin ƙasashe. Tunda ka duba irin yadda ɗan ƙaramin abubuwan da za a rinka gani, irin yadda suka karɓi tsarin Pi Network ɗin domin su yi building masa utilities ɗin da gashi nan a zahiri is visible, ba wani abu guda ɗaya da ya buya. Wanda idan kaga China yadda suke ta gina kasuwanni, wanda sun yi ƙirƙiri gadgets ne, sun ƙirƙiri machineries, sun ƙirƙiri, akwai items da zaka iya purchasing ɗinsa da Pi Network, akwai irin su commodities, duk abin da ka sani na duniya gashi nan an yi reserving ɗin shi domin ana jiran Pi Network ya zo ya shiga kasuwa a fara amfani da shi. Wayannan su ne utilities ɗin da aka ƙirƙira wa Pi Network a matsayinsa na purchasing power. So congratulations ga duk wanda ya mining Pi Network, amma idan ya riƙe duk wannan shirin da aka yi wa Pi Network, kuma ba shiri ne na rana ɗaya ko na dare ɗaya ba, shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shekara shida, ba idea na Turawa ba, ba idea na ma'ana tsirarun Turawa ba, idea na ƙasashe, ma'ana na tsarin yadda za a canja economic system from physical to digital. Sannan kuma a zo a yi tunanin Pi Network zai shiga kasuwa with a chicken change $1 ko $2, ai bai ma kai chicken change ba ai. Sannan kuma ka yi tsammanin cewa Pi Network ɗinka ne, ba Pi Network ɗinka ba ne. Ban ce ba Pi Network ba ne, Pi Network ne shine kuma, amma ba value sa ba ne, ba darajarsa ba ne. Mu koma baya. Ɗazu ce mana na yi Turawan nan suna son mu a tsarin cryptocurrency kuma ba sa ƙaunar mu. Suna son mu saboda gina project kuma ba sa son mu saboda karya project. Babban damuwar mu mu yi cash out a tsarin cryptocurrency. Shi yasa kuma ga aikin da suka ɗauko na wurin dunkule kuɗin ƙasashen duniya a dunkule a guri ɗaya, kuma sai zamana mu mutanen Afirka, particularly Najeriya, mun daka wa project ɗin wawa. Mun shiga ana damawa da mu. Kafin ka ga bature guda ɗaya ko guda biyu yana da Pi Network 1,000 ko 2,000, sai kaga baƙin fata yana da guda 3,000 ko huɗu ko biyar. Mun tafi da tattalin arzikin. To ta za a yi kwato tattalin arzikin? Shine tunda mu burin mu kenan, to sai a buɗe mana wani window a ce an yi listing Pi Network a cikin exchange domin mu kai exchange ɗin mu zubar su sake kwasa. Daga lokacin da Pi Network ya shiga cikin kasuwa, bai da alaka shiga Pi Network. Dan me Pi Network ma zai shiga exchange? Amma ana zaune lafiya kawai baktatan kaman walƙiya, ba wani cikakkun information, kawai sai aka ga labarin cewa wai Pi Network zai shiga kasuwa, za a buɗe, za a fara hada-hadan shi. Kaman wasa muna jira mu samu cikakkun bayani, aka yi gumba su yi wani bayani ba.
Sai da muka ga Pi Network ya tabbata ya shiga exchange. To me ake nufi? Kuma ba su ce komai ba. Kuma abin tambaya nan shine, sai aka ce wa 'yan Afirka ne kaɗai. Based on research ɗin da na yi, zip code na Afirka ne kaɗai aka ba su dama za su yi depositing Pi Network. Mu kaɗai aka ba mu dama, mu 'yan Afirka. Ba mu san hankalin mu mana. Mana son mu suke, ƙauna ce ta sa kawai za su ba mu dama mu yi hada-hadan Pi Network? A'a, ba ƙauna ba ce. Amma ba faɗa ba kan da yanke hukunci. Tunda sun yi exempting, sun yi exonerating China, ba za su shiga ai wannan hada-hadan da su ba. Sun yi exonerating United States of American citizens gaba ɗaya. Sun yi exonerating manyan ƙasashe, an ce su tukuna ban da su, mu ne kadai za mu je mu kai Pi Network din mu. To daga wannan lokacin da aka yi Pi Network zuwa yau nake ba mu update. As of 23rd February, yau 23 February, an yi depositing Pi Network guda miliyan 200 da wani abu a cikin exchange. Ya ilahi alami. Kawai ana so mu zubar, kawai su sake kwashewa, shikenan, a je a building masa value, a daga darajarsa, shikenan an wuce gurin, an samu abin da ake so. Kun zo kun gina gida, kun matsa gefe, masu gidan sun zo sun shiga sun bar ku a waje. Wannan shine aikin da suke buƙata a Pi Network, kuma shigan Pi Network exchange shine abin da suke ƙoƙari su yi actualizing, kuma gashi nan suna ƙoƙari su yi actualizing. Ya subhanallah. Amma in ba haka ba, ya za a yi Pi Network ɗin da duk duniya take tsammanin shi, take jiran shi, gwamnatocin ƙasashe suka shirya masa, kuma ya zo ya fito a dala 1 ko a dala 2? Lafiyar mu kuwa? Lafiyar mu kuwa? Ba value nsa bane. Kai ne ma kake ganin value nsa a gurin ka ma ya kai wani abu, amma su a gurin su dala 1 ne, dala 1 kamar naira 1 ne ko naira 2. Ya subhanallah. So nan ba darajar Pi Network bane. Dole mu mai da hankalin mu, mu shiga taitaye mu. Me yasa aka ba mu dama mu kaɗai mu je mu sayar? Mu koma mu je mu duba irin rubuce-rubucen da su kwasashi suke yi, irin su Doris, irin su Dimas Nawawi, irin manya-manyan mutane abinda suke da ilimi da kallace-kallacen yadda tsarin duniya yake tafiya da tsarin siyasar economy na duniya yake tafiya. Ku je ku ga rubuce-rubucen su akan Pi Network. So akwai abin da kullum nake faɗa, shi irin wannan abin mafiya yawa gaskiya ba wai one time achievement bane. Daga ranar da aka ce za a haife shi, a ranar ya fara gudu. Kullum ana holding din shi ne for a long run. Idan ka ɗauke shi ma a tsarin a fiskan asset kenan, ka ajiye shi ne for a future use. Ka sayi abu, kadara ce don ka amfani da shi gaba saboda ya daraja gaba, ba kawai zai daraja a ranar da ka sayi shi bane. Ba kowane abu bane yake haka. So mu yi haƙuri, mu kawar da kai a wannan tsarin, mu kawar da kai a wannan lamarin, kar mu watsar da wannan abun namu na crypto na Pi da muka jima muna masa bauta. Sun bautar da iyayenmu da kakanninmu, sun zo a wannan tsari, digital tsari, sun bautar da mu. Mun yadda mun bautu, amma muna da benefit. Me benefit ɗinmu? Mu yi amfani mu ci riban bautan da muka yi. Kar mu watsar da abin da muka zo muka yi bauta, muka tara, muka yi aiki da ƙarfinmu da kuma kuɗinmu da time ɗinmu, resources ɗinmu da tunaninmu da duk iya gudunmawa da zamu bayar muka yi promoting Pi Network, kuma yanzu a zo a watsar da shi, abin ya yi mun ciwo. Tun da na ga exchange report da suka bayar, ɗan yi tracking wasu abubuwa, na ga an yi depositing sama da almost 200 million Pi a ɗan ƙaramin kwanuka, daga yaushe zuwa yau, yau 23. Ya subhanallah. Wasu ma jira kawai a sake musu kawai suke su watsar, ba su san meye su yake hannunsu ba. Bature ya hana ɗan uwan shi sayar da abu, ya ce masa zai daraja, kai kuma ya ce maka sayar, kai tsammanin ƙauna ce ko soyayya? Ban ce kar ka sayar ba, don wani kwata-kwata ma bai san darajarsa ba, bai san value nsa ba. Akwai wanda ya zo ya same ni yake ce min yana da guda 100. Na ce, guda 100 nawa za ka sayar? Kwata-kwata abin da bai wuce dala 1 ba ko ƙasa da dala 1 a cikin exchange. Ya ce, buga mun kuɗin gani nawa ne. Na ce ya kai 120,000 ko da talatin. Ya ce ai shi kan wai ba wahalan ba noma yayi ba. Na ce noma kai mana. Ya ce a shi kawai a bashi, a buga a bashi kuɗin shi. Na ce ya subhanallah. So na muka duba ko KYC ma bai ba. Na ce Allah na gode ma. So ba mu san daraja abin da ke hannunmu ba. Never know something value until you miss it. By the time you miss it, you know the real value of it a lokacin da abin ya zo ya daraja. Ina hango Pi Network for a long run. A ɗan ƙaramin lokaci, mun yi shekara 6 muna mining ɗin shi. Mu kaddara ma mu kalle shi a tsarin crypto kaɗai, ya zo ya shiga kasuwa. Tunda a duk misalin duniya da za a bayar, ana ba da kwatance ne dangane da abin da ya faru a Bitcoin, shine alpha and omega na duk wani cryptocurrency. To lokacin yaushe ya shiga kasuwa? Ya shiga kasuwa 2009, 10, 11, 12, 13, 14, sannan ma ya tafi kusan dala 100, 15, 16, 17, 18, 19, sannan ya tafi dala kusan shekara 10, sannan ya tafi dala 60,000 da wani abu. Yau shekaran finite Bitcoin nawa? Shekaran sai kwata-kwata 16. Kuma da ranka da wayonka da tunaninka, kusan ba wani dan baiwa da bai girme shekara 16 ba, sai ɗaiɗaiku. Ya kuma shiga kasuwa, kuma yake ya bari yau ana maganan sai da Bitcoin yadda ke dala 110,000 ko 109,000 ko 108. Ana maganan kusan miliyan 200 a kuɗin Najeriya, duk da dala ma yanzu tana sauka. To in mun kalle shi a wannan tsarin ma kaɗai kenan. To kaga ba lalle ya zo a rana ɗaya ya shiga, a rana ɗaya, rana ɗaya kawai ya shiga maka kasuwa, kai tsammanin zai buga maka kuɗin da wancan ke buga. To barantana muna kyauta zaton tsarin da wancan yake da shi daban, tsarin da wannan yake da shi daban.
Yanzu idan ka dawo, ina daloli suke? Kafin ma in yi magana ina daloli suke, wani kuɗi ne yake da worldwide international recognition, yake da unify, yake da standard a duk duniya, wanda duk inda ka ɗaga shi za a ji cewa wannan kuɗi ne, kuma ko ina zaka bugi ƙirji cewa kuɗin ne, shine USD, dala kenan. A ko ina zaka yi alfahari da shi. Yau dala ina take? Su da kansu suka dakatar da buga sabbin kuɗi a United States of America, ma'ana under CBN nasu, under printing and minting and printing department na United States of America. An dakatar da buga sabbin kuɗi na USD, na USD. Ku je ku bincika, fact check and verdict. Tsofin kuɗin da suke hannun mutane waɗanda suka lalace kuma na sake rejecting tsofin, ana ƙonawa. Bankuna suna ta liquidating, ana ta rasa manyan kuɗaɗe. Stock exchange kullum kuɗaɗe suna tandakewa, kuɗaɗe suna ta ƙonewa. Wanda shekaran jiya sai da na posting wannan a cikin channel. Shekaran jiya, eh yes, shekaran jiya sai da aka samu almost 1 trillion US dollars a stock exchange wanda an yi wiping din shi out. Subhanallah. Kar mu yaudari kanmu akan maganan 1 dollar ko 2 dollar na Pi Network. Ka ajiye shi ka kawar da kai. Ka ajiye shi ka kawar da kai. Akwai manipulation a cikin wannan lamarin. Tsarin da suka ɗauko, kamar yadda na fara faɗa, tsari ne na wanda za su yi building masa utilities. To ina ana ta building utilities? Da ni da kai duk muna ganin videos, muna ganin reality, wanda suke fita waje suke transaction, suke ganin abubuwa duka suna gani. Ana ta building kasuwanni domin a zo a yi amfani da wannan abu. In ya fito a wannan cikin cancan, me amfanin wayannan building utilities ɗin da aka yi? Me amfanin duka alliance da Turawan Yamma suka yi? Me amfanin collaboration da suka yi domin su samar da kuɗi na bai ɗaya? Duka ya zama bashi da amfani. Ilimin su ya zama na banza. Kuɗaɗen da suka kashe wurin ɓata lokaci, wurin gina blockchain, wurin gina wannan ecosystem din, wurin gina wannan utility, wurin gina dukkan wani abun da ma baka ma hango shi ba, duka kuɗaɗen da aka kashe ya zama na banza. Babbar riban su shine wannan kuɗin ya zama shine central kuɗi, an unifying din shi, ya zama uniform kuɗi. Su kuma suna da shi da yawa, saboda daga cikin tokenomics, United States of American government sun tafi da ya kai wajen 20 billion token na Pi Network. Shine babbar riban su. Kai kuma na hannun naka ɗan kaɗan ɗin, shikenan kana ƙoƙari kai wiping out ɗin shi, kai cash out. Ya subhanallah. To ya fito a dala ɗaya, shikenan wannan 20 billion ɗin da za a ba United States of American government, just 20 billion, shikenan. Bashin ta ma da ake binta, ana binta almost 37 trillion US dollars. Ita ce the most indebted country in the world. To ya za ta yi? Ta wannan mahangar kenan. Ka koma mathematically, duk ɗalibin lissafi, ɗalibin science, ɗalibin further maths, ɗalibin physics, ɗalibin chemistry ya san abin da ake ce masa 5 22 over 7. Ka ɗauki calculator ɗan baiwa ka buga 22 divided by 7, za ga 3.142. Mathematically ma, a farashin da Pi ya fito a cikin exchange ya faɗi woefully mathematically, saboda ya faɗi bai kai 3.142 ba, bai kai 3.1 dala ba, bai kai 3 dala ba. Shine asalin value Pi 3.142. Wasu suka ɗauke shi suka yi amfani da shi a GCV 300 and wani abu thousand US dollars. Wasu suka ɗauke suka ce a 3100. Da wannan values ɗin dai guda uku haka wasu za a yi ta juya shi, shine asalin value Pi Network. Ba ina faɗan a farashin da zai fito bane, a'a, ina faɗan yadda yake mathematically, scientifically. So da haka mu dawo taitayin mu. Wani abu an yi shi ne for a long run. Kar mu zo mu gina gida, muna ji muna gani mu muka gina gida, mu zo mu fita wasu su zo shiga gida. A yi haƙuri, yanda muka gina project ɗin Pi Network ba dare ba rana ba, me ake kira, ba rani ba damuna, haka muka yi ta shan wahala aka yi ta tsarin Pi Network ɗin nan. A zo kuma rana ɗaya bayan ka gama gini an yi fenti, a ce maka ka komo waje ka zo ka kwanta, ruwan sama ya doke ka, wani ya zo ya shiga gidan ya zo ya kwana. Idan muka je muka watsar da abubuwan mu just like that, to haka ne zai faru. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Amma Pi Network ba lamarin wasa ba ne, ba project da za mu zo mu kwanta bacci ba ne, ba project da za mu sake shi ba ne, ba project ɗin da mu tafi da wanau akai ba ne. Magana ta gaskiya kenan. Gaskiya sunansa gaskiya, da data da information da duka wasu facts da za ka yi wurin bincike ka tabbatar da abu baya ƙarya. Haka manya-manyan masu rubuce-rubuce suke ta faɗa, kuma haka ne. Yau idan ka tara data kake maganan cewa 10 tara da 10, in ka ce 20, wannan data ka riga ka san shi, ka haɗa wannan instrument ɗin shi ya baka 20. Wanda bai sani ba ba zai taɓa yadda ba. Zai iya zuwa ma ya ɗauko maka wani rubutu ya ce maka gashi ne ya ba da 15, amma a'a, datas, informations never change, fact never change. So Pi Network ba zai fito, ba zai lalace a kaskance haka ba. In ya lalace a kaskance haka, ina Turawan za su sa kansu? Ina suka nufa tsarin tattalin arzikin su? Ina suka nufa? Babu inda suka nufa. Sannan kuma Pi Network ɗin nan dukka abubuwan da ya kamata a ce ya cike, ya cike shi tun a tsarin da ya taho na blockchain ɗinsa. Ya zo yana da nashi blockchain ɗin. Idan abu zai zama kuɗi digitally, abu na farko sai ya zo yana da nashi blockchain ɗin. Bayan blockchain ɗin shi, yana da tsarin decentralized, yana da tsarin scalability, yana da shi guda uku kenan. Sannan yana da tsarin security.
Hudu bayan blockchain ne kenan, sai wannan taraku guda uku, sannan kuma sai internal and external connectivity. Wannan daman da aka ba wa exchange, a nawa tunanin ana ƙoƙarin a building internal and external connectivity ne saboda blockchain ɗin ya zama live, ba price ɗin Pi Network ba ne. Duk sanda aka yi launching blockchain, ana yi masa wannan tsarin domin a gwada shi ya zama live, ya tashi daga testnet ya koma mainnet. Tsarin gwada mainnet ɗin nan kuma sai an yi transaction a kansa. Idan blockchain ɗin ana staking, sai an yi staking a kan shi. Idan blockchain ɗin mai duk wanda abu da ka sani functions na blockchain dangane da tsarin wasu solving a difficult transaction, duka sai ya yi solving wayannan abubuwan. Blockchain ɗin ya zama live, ya samu internal connectivity kenan, shine wayannan abubuwan, sannan ya samu external connectivity tsakaninsa da exchange. Wannan shine external connectivities ne. So wannan shine. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ka bari mu kunyata duniya da lahira. Allah ka sa mu ci moriya, mu ci gajiyan wannan abu da muke ta advertising, insha Allah. So wannan shi zai zama kaman comprehensive bayani dangane da abin da ya shafi Pi Network a taƙaice. So Ubaidullah, Blockchain Technology Hausa Academy.